Wanda bai san abin da yake ba, ai bai san abin da ake ba. Shi ko wanda bai san abin da ake ba, ai ba zai san abin da aka yi ba. Ina fata ka misali yanzu in an je an maganar tsaro, ka ce me ya kai mu maganar tsaro, a je zuwa za a yi maganar noma. To kana nihin ba alaƙa tsakanin tsaro da noma? Kana nihin ba alaƙa tsakanin tsaro da ruwan sha? Kana nihin ba alaƙa tsakanin tsaro da cinikayya? Kana nihin ba alaƙa tsakanin tsaro da ilimi? Yanzu inda ba tsaron, mutum ne ke zuwa makaranta? So wanda bai sani ba sai ya zama bai sani ba, kuma ya tsaya kan bai sani ba saboda bai san abin da ake nihi ba. Amma shi tsaro na da alaƙa da duk hanyoyin rayuwa.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya na.
Gwamnatin Malam Dikko Umar Radda PhD, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Saboda ni a matsayina na kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu, a lokuta daban-daban an aiko kuɗaɗe a ƙananan hukumomi, ko ƙananan hukumomi sun nemi kuɗaɗe a mai girma gwamna, kuma ya ba su kuɗaɗen aiki kamar kashi huɗu. Kashi na farko, ƙananan hukumomi sun rubuto suna son su yi ayyukan na ci gaban ƙasa, na ci gaban al'umma. Suka rubuto abubuwan da za su yi, aka ba su 1.8 billion naira, kamar miliyan 1,800 kenan. Kashi na biyu, bayan kamar wata 2 ko 3 suka sake rubutowa, aka ba su kuɗi 1.7 billion naira, su ma ayyuka na raya al'umma na ci gaban ƙasa. Kashi na uku kacokam kan maganar noman rani ce. Shi ko mai girma gwamna ya lura da abubuwan da ake, ana gama damana, bayan wata 1, 2, 3 an fara shirye-shiryen noman rani. Su kuma ƙananan hukumomi 34 aka ba su kuɗi 1.9 billion naira, miliyan dubu da miliyan 900. Kashi na huɗu, ƙananan hukumomi 34 sun rubuto suna son su yi ayyuka na ci gaban ƙasa. Mai girma gwamna ya sahala masu, ya ba su kuɗi 2.4 billion naira wanda za a yi ayyuka na ci gaban ƙasa. Saboda haka ayyukan ƙananan hukumomi da kuma gwamnatoci daban-daban, duk inda ka ji an ce za a yi ayyuka, bai da wuce ayyukan ilimi, ruwan sha, noma, hanya, magudanar ruwa, ba da wuta, kiwon lahiya. Duk ma dai abin da za a yi dai, in ka je ka dawo honorable, wannan dai ayyukan ake. Kuma kuɗin nan ba iri ɗaya ba ne ake ba da a ce in an ba wannan local government miliyan 100, wa'in ma sai an ba ta miliyan 100. A'a, daidai kuɗinka daidai aikinka. Mai kuɗi da yawa zai rubuto ayyuka da yawa, mai kuɗi kaɗan zai rubuto ayyuka kaɗan. Amma aka jimlanta baki ɗaya, kaga ga 1.8, ga 1.7, kaga 3.5, ga 2.9 a 4, kaga 5.9, sai kuma ga 1.9, kaga 7.8 billion naira. Haka aka miƙa ma ƙananan hukumomi domin su suka nemi yin ayyuka na ci gaban ƙasa domin raya al'umma. Wannan ayyuka ne waɗanda ƙananan hukumomi suka yi da kansu kacokam ba tare da haɗaka ba. Da kwai kuma haɗaka tsakanin gwamnatin jiha da kuma ƙananan hukumomi, su kuma an yi su kamar wuri uku. Na ɗaya, wurin tsaro, wanda a nan kaɗai an kashe kuɗi sun kai 15 biliyan naira wurin sayan kayan aiki daban-daban wanda zan yi magana gaba. Sai kuma magana palliatives, taimaka ma al'umma wurin sayan abinci lokuta daban-daban a raba ma al'umma. Sai kuma kuɗin makarantar yara da kuma kai yara makaranta ta gaba da secondary school.
Da kuma biya ma yara kuɗin jarabawa. Su kuma waɗannan haɗaka ake yi, local government ta ba da kashi 50, wani lokaci jiha ta ba da kashi 50, wani lokaci local government ta ba da kashi 70, jiha ta ba da 30, wani lokaci jiha 70, local government 30. To duka dai waɗannan abubuwan da mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda ya yi ne domin al'ummar jihar Katsina su amfana wajen tsaro, kiwon lahiya, ruwan sha, noma, ilimi, hanyoyi, ruwan sha da kuma maganar wuta. To a haka in ka tambaye ni me aka yi, ka ji dai jimlar kuɗin da aka kashe a sunkuƙe, sai abubuwan da aka yi. Mu ɗauka ilimi, saboda shi ne ci gaban al'umma baki ɗaya. Duk kuɗaɗen nan da aka ba da, na bi wurare daban-daban, babu wata local government wadda bata gyara makaranta ɗaya ko biyu ba dangane da ɓangaren ilimi, babu. Misali, mu fara nan kusa da kai, Rimi ta yi azuzuwa kamar huɗu a Majan Gobir. Zan tsallaka Mani, ta yi ajujuwa kamar takwas, ta gyara azuzuwa kamar takwas. Zan tsallaka Batsari, ita gaba ɗaya secondary school ce gaba ɗaya mai wajen aji 30 ta gyara. Caranci ta gyara makarantu. In ka je Ɗanja, an gyara makarantu. Wannan na ɗan tsallaka ne wuraren da duk inda ka je ba local government ɗin da ba ɗauki makaranta ɗaya ko biyu ta yi gyara kansu ba. Rimi sun yi, Mani sun yi, Ɗanja sun yi, Batsari sun yi, Caranci sun yi, Bindawa sun yi, a Daura ta yi, a Madubi, Dutse ta yi, Kusa da ta yi, Ɓatagara ta yi, a wata secondary school da ta gyara a Bakiyawa, Batsari kamar yadda na faɗa da sauransu. Babu wata wadda bata gyara makaranta ba. Adadin makarantun da aka gyara, honorable, a faɗin jihar Katsina na ƙilga sun kai 100. To kaga wannan ko ba komi an darata ilimi, kuma an taimaka ma ilimi, an taimaka ma yara, domin wannan kuɗin da aka ba da kashi ɗaya, biyu, uku, huɗu sun yi amfani a wuri daban-daban. A Kafara da ma an yi gyara a wurare daban-daban. So babu wata local government da ba a yi gyara ba, ko islamiyya ko kuma makarantar primary school. Ta wannan ɓangaren ilimi kenan baki ɗaya. In ka ɗauki ɓangaren ruwan sha, da kwai local government wanda gaba ɗaya ma abin da aka ba su wani lokaci ruwa kawai suka yi. Misali, in ka ɗauki Bindawa, wani allocation da aka ba su gaba ɗaya ruwa suka yi, borehole 25. In ka ɗauki Ɓaure haka, in ka ɗauki Malumfashi haka, in ka ɗauki Ƙanƙara haka, in ka ɗauki Musawa haka, banda wurare daban-daban wanda suka yi gyaran ruwa. Misali, mun je Kankiya, mun ga kuɗin da aka kashe wurin gyaran ruwa. Mun je Caranci, mun ga kuɗaɗen da aka kashe wurin gyaran ruwa. Wurare daban-daban an yi borehole iri daban-daban domin a inganta ruwan shan al'umma. So kaga kuɗin da aka ba da na gyaran ruwa, ciyamomi da yawa sun yi amfani da su, an inganta borehole borehole, wasu an gyara, wasu an yi sabbi. In ka ɗauki asibiti, in ka je Jibiya, mun yi mamakin abin da muka gani Jibiya. Gaba ɗaya asibitin, inda ake kwantar da mutane da inda ake operation, an yi mashi yanayi wanda ba ka taɓa mamakin ma Jibiya kake. Ward biyu, wannan mai gado wajen 12, wannan kuma complete set na wurin tiyata. Sai kuma dispensaries da aka yi ta yi wurare-wurare da gyara. Mun gani a Kurfi, mun gani a Sandamu, mun gani a Kirgi, asibitoci biyu ma a Tuge da kuma garin Kirgi, comprehensive primary health care wanda suka yi. So wannan tabbas ne zai inganta al'umma, zai inganta rayuwar mutane. In ka ɗauki hanyoyi da drainages wanda su suka yi yawa, to wannan ba local government da bar gudanar ruwa ɗaya, biyu, uku ba. Misali, in ka faro daga Sabuwa, mun gani a Sabuwa ana hanya ingantatta. Idan ka taho ka zo a Bakori, Za ka gama gudanar ruwan da aka yi, an yi a Tsiga, an yi cikin garin Bakori. In ka zo Malumfashi, ga tana a 'Yan Mama da kuma wani ƙauye Borin Dawa. In ka je Ɗanja an yi, in ka taho Matazu an yi, Musawa an yi. Idan ka taho ka gangaro nan, gashi nan an yi a Ɓata Garawa, gashi nan an yi. Wannan duk magudanan ruwa nake maka maganganu. Idan ka je magana hanya, in ka faro daga gabacin jihar Katsina, ga ta nan a Mai Aduwa an yi. In ka gangaro nan Rimi, ga ta nan a Kurabau an yi. In ka je nan Ɓata Garawa, ga ta nan. In ka hita Ajiwa wajen 'yan raƙumma, ga hanya nan ta shigo, ga drift an yi. Idan ka je magana hanya wadda za ta baka mamaki, sai ta Kankara. Ita ma Dunlop ma aka yi, ba ma wai hanyar biri ba da ake cewa hanyar Feeder Road. In ka zo nan cikin gari, ga hanya nan ita ma wajen tudun Yan Lahidda, ita ma an yi, ita ma kwalta ce. So wuri daban-daban daban an yi hanyoyi da drainages, magudanan ruwa da hanyoyi daban-daban, honorable, domin inganta al'umma. Su waɗannan sun yi ɗaruruwa, saboda ba local government ɗin da ba ta yi hanyar ruwa biyu uku ba.
Su waɗannan ayyukan da ka lissafo na ƙananan hukumomin ne kaɗai ko kuwa akwai na haɗin gwiwa ne da shi mai girma gwamnan jihar?
Ai kuɗin da na faɗa da farko, na gaya maka ayyuka ne aka rubuto daban-daban kusan kashi uku. Kashi na hudun shi kan magana noman rani ne kaɗai, shi ne na fara maka 7.8 billion. To duk kuɗi ne na jimla nake maka magana. Kaso na farko, wani zai ce zai gyaran asibiti, wani zai ce zai gyaran ruwa, wani zai ce zai yi hanya, wani zai ce zai gyara makaranta. To kaso na to duka kuɗin ne aka yi maka jimla, waɗannan ayyukan ne ake daban-daban. Inda ita wannan ma'aikata ke yi, na ɗaya dai za ta baka kuɗi rabi, na biyu za ta bi ka ta gami kai wanda ya yi abin da aka ce ya yi ya wuce abin da aka bashi, a cika mai kuɗi. Wanda aka je aka tada da kwai giɓin aiki, sai an koma an ƙara gani, sannan a bashi kashi 25, wanda in ya gama a cika mashi kashi 25. So ba wanda aka ɗauki kuɗi zunzurutu gaba ɗaya aka ba, a'a, ana ba da kashi 50. In aikin ka inganta, a ƙara ma wasu kuɗin a adadin da muka same ka. In mun je mun tadda kayan aiki kashi 80, in mun zo nan sai mu saka ma kuɗinka gaba ɗaya, mun san za ka ida. Amma mun ba ka kashi 50, mun je mun tadda kai kashi 40, sai ka ƙara bisa ga wannan, tunda ce aka yi ka ba ɗan kwangila.
To wannan saboda lokaci, ban sani ba ko akwai kuma ɓangaren mai girma gwamnan jihar Katsina ko
To alhamdulillah, wannan duka ɓangare ɗaya ne wanda ƙananan hukumi suka yi da kansu. Sai na haɗaka, misali a sayan kayan tsaro kaɗai an kashe kuɗi sun kai 15 biliyan. A nan kuma zan yi bayani kamar haka: da kwai APC vehicles, waɗannan motocin sulke wanda aka saya guda 10, daga baya aka ƙaro Hilux Hilux uku na tsaro, aka ƙaro biyu, kaga 15. Banda shi an sai Hilux Hilux sun kai 70 wanda aka raba ma frontline local government guda uku uku, waɗannan kuma na baya guda biyu, wasu ɗaiɗai. Sai motorcycles, waɗannan babura guda 700, wanda su frontline guda takwas aka ba su 50 50, na bayan su aka ba su 25 biyar, sai masu biyar, masu 10 ji. Sai kayan yaƙi, arms and ammunitions, wannan an sai bindigogi da yawa, an sai burosai da yawa saboda waɗannan 'yan ta'adda. Sai kaya na sawa, boot, rain boot, raincoat, gloves, uniform, helmet, har da hand grenade, duk saboda kota kwana, da torchlight. Duk waɗannan maganganu ne na tsaro. Sai su ofisoshin da aka yi na tsaron local government nan takwas, ko ina an gina mata ofis wanda ya kai miliyan 20 domin tsaron kanshi. Kaga wannan duk magana ce ta mi ta tsaro, banda uniform ɗin da aka ɗinka musu, banda allowances ɗin da ake musu. Sai ka ɗauki haɗaka kuma local government da jiha. A nan makaranta jarabawa da ake biya, SSC examination, NECO, WAEC, NABTEB, in ba haɗaka ake, kashi 50 jiha ta ba da, kashi 50 local government ta ba da. To kaga duk wannan maganganu ne na mi na tsaro. To sai shi mai girma gwamna, abin da ya ɓangaren shi, abin da duka ya burge ni gaba ɗaya shine zan gaya maka, wanda ba kowane gwamna ya ba, shine ɗaukan ma'aikata 7,325. Ba a taɓa yi ba a Najeriya, kuma ban jin za a sake yi.
Malaman makaranta lokaci ɗaya, yanayi ɗaya, a ɗauki malami 7,000. Yanzu malaman mu nan wajen 30,000. Mun zo mun tada malamai wajen 20,000 da yanzu 30,000 gare mu kamar da 125. Ba a taɓa yi ba. Wannan ba za a ga abin da ake nufin a gani ba sai gaba. Sai magana cewa da palliative, duk wani taimako da kwai taro ɗaya da aka yi wanda ya karu a taron kaɗai ake ce mashi KT Cares, ya kai mutum 150,000 an nan cikin jihar Katsina. Sannan aka yi na biyu KT Cares, shi ma wajen mutum 100, wajen 350 su ma suka karu. Wasu an ba su awakai, wasu an ba su injin matsar tunkuza, wasu an ba su injin huda, wasu an ba su iri. Sai magana ta haɗaka wadda nake maka magana tsakanin abubuwan da mai girma gwamnati, sai ciyarwa kawai da azumi. Zan baka misali, kowa bai tsammanin abin da ya faru zai faru ba. Abin da muka ci da mutane, mai girma gwamna ya ci da mutane wannan a kowane wata, a watan azumi, ka lissafa za ka ga kusan miliyan 293 da mutum 800. Kowace mazaɓa 361 za a ciye sau ɗaya kwana 29. In kai 29 sau 361 sau abinci filet 200 shine zai baka wannan adadin. Ba a taɓa yi ba. Wani wuri ba 100, wanda dai muka ce kai ya wuce 200, in ma ya wuce ba aibi. To in kai multiply za ka ga 2 million people.
More than that.
Saboda haka cikin azumin nan da 93,800 mu kamar yadda muka yi mazaɓanmu, in yau an daɓa wannan runwa, gobe sai a tai wata runwa, jibi a tai wata. Ba inda aka dafa sau biyu sai inda yanayi ya ba da a dafa.
Ƙara dawa.
Misali inda ke da runwa 28, wata nawa yake?
29.
28, sai a dafa sau ɗaya ɗaya. Inda ke da 14 sai a ƙara bi, a ƙara bi. To wannan abun alherin kaɗai mai girma gwamna dai ba wanda ya. Sai na ƙarshe shine shi yana da hikimomin shi. Ko lokacin da muke kamar sai ya ce, "Dakta, ka bari dai mu ci zaɓe." To sai yanzu na ga abin da yake nufi kan collaboration da cooperation kaɗai. Ƙasashen da ya je ya gayyato su taimaka mamu nan, da kwai ƙasar da ya je ƙasa ɗaya abin da aka ba mu kayan wajen 10 biliyan, 10 biliyan a Ingila ba a America. Ya je Ingila ya nemi taimako, ya je Germany ya nemi taimako, ko kwanan nan ya je New York ya nemi taimako, ya je Turkey ya nemi taimako, ya je North Korea, South Korea ya dukkan maganin ganin taimakon na magana ce ta jihar Katsina, ko dai ruwan sha, ko noma, ko kiwo, ko wannan abun na zamani, digital skill da sauransu.
Suka wannan tafiye-tafiyen kenan ba a waye masa da kai ga dalilin da ya sa.
Yo, ai suke ba san abin da suke ba. Domin idan ma kana da wanda bai san abin da yake ba, ai bai san abin da ake ba. Shi ko wanda bai san abin da ake ba, ai ba zai san abin da aka yi ba. Ina fata ka misali yanzu in an je an magana tsaro, ka ce me ya kai mu maganar tsaro, a je zuwa za a yi maganar noma. To kana nihin ba alaƙa tsakanin tsaro da noma?
Wasu ɗaya wasu.
Kana nihin ba alaƙa tsakanin tsaro da ruwan sha? Kana nihin ba alaƙa tsakanin tsaro da cinikayya? Kana nihin ba alaƙa tsakanin tsaro da ilimi? Yanzu inda ba tsaron, mutum na ke zuwa makaranta? So wanda bai sani ba sai ya zama bai sani ba, kuma ya tsaya kan bai sani ba saboda bai san abin da ake nihi ba. Amma shi tsaro na da alaƙa da duk hanyoyin rayuwa. Sai na ƙarshe wanda ban gaya maka, maganar noman rani. Shi a gurguje mutum kusan 2,040 suka ƙaru. Kowace local government ɗauki mutum shidda, an ba su iri, an ba su kayan solar power borehole. Kuma yanzu ɗin nan kan kaita sai na nuna ma wasu abubuwan da za ka gani kai sha'awa cewa waɗannan abubuwan da aka yi, to kwalliya ta biya kuɗin sabulu a nan jihar Katsina.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Ai alal hakika wannan manganu da honorable commissioner ya, to ai ni ya riga ya gama man komai, saboda ni ba ma abin da zan iya cewa. Daidai ka san mu samu magana dole sai mu yi magana ko ce, amma wannan magana ta dama mun riga masa tsohon malam makaranta. In muka zo muka bar shi kace, to insha Allah sai abin da Allah ya yi. A alal hakika salo da yanayin jagoranci na mai girma gwamna Malam Dikko Umar Radda radiyallahu ta'ala anhu, to alal hakika Katsina, mutanen jihar Katsina, talakawan mu da masu arzika mu, yan kasuwan mu da manoman mu, kowa ya samu natsuwa da irin salon jagorancin shi. Saboda kamar yadda mai girma kwamishina ya bayani cewa yanayin da muka zagaya lokacin yawon gangamin zaɓe wanda zaɓen da ya gabata, alƙawallukan da mai girma gwamna yi, To daga nan wurin hawan shi na ɗan lokacin zuwa yanzu ba ƙasa da shekara guda ne zaka tabbatar da cewa to mai girma gwamnati da gaske yake yi kuma ya shirya ma jihar nan. Saboda mun gani da mutane zaka suna ta faɗin gulmamaki irin mutanen mu in social media wanda suke mun gano, ai mun riga mun san magana banza ce. Ai ko magidanci ba zai yi zaune gidan shi ba, kullum sai ya tashi ya ta yake nemo wani abu. Da haka ya zama wajibi ga mai girma gwamnati tashi ta tun da shi a shirye yake aiki, dole tashi rinka zuwa neman partnership da intervention a ƙasashe. Amma duk magidancin da ka zo ka iske shi kullum yana zaune a gidan shi, to ai wannan lalatacce magidanci ne. Amma duk magidancin kirki shine tunda safe zai shirya ya tashi ta nema. To haka mai girma gwamna yake. Kuma da ka zauna da mai girma gwamna zaka tabbatar da cewa a jiha ita ce a gaban shi, saboda ya riga ya gama mata shiri da tanadi. Saboda ma mun riga mun san zai iya, ai gwani ne kuma ƙwararre ne, masanan aiki ne, malami da dan malamai ne, kuma basarake ne, da shi da mataimakin shi a Honorable Jobe. To don haka mu alal hakika Katsina sai dai mu Allah godiya, saboda Allah ya riga gama dora mu akan tudun na tsira. Idan ka ɗauka yanzu magana da mai girma Honorable Commissioner yi cewa wannan ayyuka da mai girma gwamna ya ba da umarni aka yi su a wurare, idan ba an zo an irin wannan program ba, ai baka taɓa sanin an yi su. To duk abin da baka sani ba, kamar da mai girma Honorable Commissioner ya faɗa sunan shi baka sani ba. Dan haka shi yasa dalilin da sa kenan aka kirkiro wannan shiri na Kwalliya Ta Biya Kuɗin Sabulu, domin a rinka zagaya ma'aikatu da kowace ma'aikata a jihar nan, domin mu tabbatar da cewa ga abubuwan da gwamnati mai girma gwamnati Malam Dikko Umar Radda take yi, kuma ana promoting din su a jihar nan, saboda mutane sun yi aiki. Saboda ai abin da muka ɗarsa sometimes dama shine information. To kuma duk mutumin da baka bashi information, baka faɗa mashi abin da yake, zai ɗauka abin nan babu shi ne. To amma duk wanda ka zo kullum ka sanar da shi ga matakin da ake ci, ga abin da aka kawo zo ba zuwa yanzu, to ya riga ya samu nutsuwa. To don aka mu tsakaninmu da al'ummar jihar Katsina ƙoƙarin kiran za mu shine su to su ci gaba da yin addu'a wannan gwamnatin tamu. Ubangiji Allah ya sa ya ƙara sa hannun shi a cikin wannan hidima. Allah ya ba mai girma gwamna ikon sauke nauyi kamar yadda ya kudurci kai jihar nan a mataki na gaba. Ubangiji Allah ka shige mashi gaba, Allah kar ka bar shi da wayan shi da dabarar shi da iyawan shi. Allah ka jami mai jagora, Allah ka iya mishi, Allah ka ƙara haɗa shi da abokan aiki na gari. Ubangiji dukkanin wasu abubuwa wanda ba daidai suke a cikin gwamnatin, Allah ka kawar da su kami da su a daidai. Allah ka ba mai girma gwamna ikon yi ma jihar nan adalci kamar yadda ya saba. Assalamu alaikum.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Koyan.